Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdullahi Tanko Bala ke farin cikin kasancewa da ku a shirin namu na wannan lokaci. To bayan kun sha labaran duniya, daga cikin rahotannin da muke ɗauke da su za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar gwamnati ta sake dawo da haraji kan wasu kayayyakin masarufi da ta ɗaukewa harajin tun da farko domin ragewa talakawan ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa. Sai da kuma tuni matakin ya fara haifar da damuwa, inda wasu 'yan ƙasar ke cewa hakan zai ƙara jefa jama'a cikin matsanancin halin rayuwa.
To gaskiya matsala za ta ƙara ƙaruwa ga jama'a tunda abin ya shafi abinci. A yanzu ma ba kowa ba ke iya sayan buhu.
Tsugunai bata ƙare ba a ƙasar Mali, inda Abzinawa da ke neman ɓallewa daga Mali suka ce sun ƙi amincewa da ta da shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita ya yi na tattauna kai tsaye domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a arewacin ƙasar. To waɗannan da masu rahotannin za su zo muku bayan Zainab Muhammad Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
DW labarun duniya.
Kisan gillar da aka yi babban jami'in Hamas na ci gaba da samun martani daga sassa daban-daban na duniya. An samu tsohon Firayim Minista Imran Khan da laifin ɓatanci ga hukumar zaɓen Pakistan. An kai hari kan wani fitaccen fasto a Uganda. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta bayyana damuwa dangane da yanayin tsaro a ƙasar bayan harin da ya sanadiyar mataimakin shugaban Hamas Saleh Al-Aruri a birnin Beirut. Ya kasance jami'in Hamas mafi girma da aka kashe tun bayan ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya a ranar 7 ga watan Oktoba, kisan da ke ci gaba da samun martani mabambanta. A cewar jami'in kula da harkokin waje na Tarayyar Turai Joseph Borrell, dole ne ƙasashen duniya su samar da hanyar warware rikicin Isra'ila da Hamas saboda ɓangarorin biyu da ke gaba da juna ba za su iya cimma matsaya ba. Ministan tsaron Iran Brigadier General Muhammad Reza Gareni Ashtiani ya ce babu shakka kisan da aka yi wa wani babban jigo a ƙungiyar Hamas a ƙasar Lebanon zai haifar da sakamako mummuna, ya kuma ɗora alhakin wannan rikici akan Amurka. To sai dai duk da halin da ake ciki, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare munana a zirin Gaza bayan da sojojin ƙasar suka yi gargaɗin cewa a shirye suke na tunkarar kowane yanayi biyo bayan harin da ya sanadiyar mutuwar mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas, lamarin da ya haifar da fargaba barkewar yaƙi a yankin baki ɗaya. Duk da cewar Isra'ila ba ta yi kirarin amsa kisan gillar da aka yi a birnin Beirut da yammacin ranar Talata ba, ana kyautata ita ce ta kashe Saleh Al-Aruri mai shekaru 57 da haihuwa, wanda shine na biyu a fannin siyasa na ƙungiyar ta Hamas kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa reshen soji na ƙungiyar. A gabar yamma da kogin Jordan dai an rufe makarantu da jami'o'i da bankuna da gidaje da ma wuraren cin abinci da kuma ofisoshin gwamnati a wani yajin aiki na gama gari na nuna ɓacin rai. Rahotanni na cewa masu zanga-zanga na ci gaba da arangama da sojoji watan Isra'ila a sassa daban-daban a titunan birnin Ramallah da ke zama hedkwatar Falasɗinawa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Larabar ce aka tuhumi tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan da laifin raina hukumar zaɓe, in ji lauyansa Na'im, matakin da ya shafi zarge-zargen da ya yi na ɓatanci ga babban kwamishinan zaɓen ƙasar. Tsohon ɗan wasan na cricket ɗin mai shekaru 71 da haihuwa ya shiga cikin rikicin siyasa da ta shari'a tun bayan da aka hamɓarar da shi a matsayin Prime Minister a watan Afrilun shekara ta 2022. Ba a dai sake ganin shi a bainar jama'a ba tun bayan da aka ɗaure shi na tsawon shekaru 3 a watan Agusta bisa laifin sayar da kayayyakin gwamnati ba bisa ka'ida ba a lokacin da yake kan mulki daga shekara ta 2018 zuwa 2022. Lauyan shi Haidar Panjutha ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na X cewar hukumar zaɓen ƙasar ta yanke wa Imran Khan wannan hukunci ne ba tare da bayyana lauyoyinsa ba. Jami'an 'yan sandan Koriya ta Kudu sun kai samame a gida da kuma ofishin wani mutum da ya daɓa wa madugun 'yan adawar ƙasar Lee Jae-myung watan wuƙa a wuya a wani mummunan hari da ya jefa rayuwarsa cikin hatsari. An kai harin ne a lokacin da Lee, shugaban jam'iyyar adawa mai sassaucin ra'ayi ta Democratic Party, ke shigewa tsakanin 'yan jarida bayan ya ziyarci wurin da ake shirin gina wani sabon filin sauka da tashin jiragen sama a birnin Busan da ke kudu maso gabashin ƙasar ta Koriya ta Kudu a jiya Talata. Maharin da ya bayyana a wurin matsayin magoyan bayan jam'iyyar adawar ya tunkari Lee kafin ya cire wuƙar da yake da ita ya daɓa masa. Bayan samun kulawar gaggawa a Busan a wani jirgin sama mai saukar ungulu, an ɗauke Lee zuwa babban asibitin ƙasa ta jami'ar Seoul domin yi masa aiki.
Wani fitaccen fasto ɗan ƙasar Uganda kuma mai goyon bayan shugaba Yoweri Museveni yana kwance a asibiti bayan wani harin da aka kai masa wanda ya halaka mai tsaron lafiyarsa, a cewar 'yan sandan ƙasar. A yammacin jiya Talata ne da aka harbi Aloysius Bondigo lokacin da wasu mahara da ba a san ko su wane ne ba suka buɗe wuta kan motarsa kafin su tsere cikin gaggawa akan babur da suka zo. Rundunar 'yan sandan Uganda ta ce an fara gudanar da bincike kan yunkurin kisan Fasto Aloysius, harin da ya sanadiyar mutuwar mai tsaronsa Muhumuza Richard. To masu sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan. Abdullahi Tanko Bala, gare ka.
Tan da Zainab Muhammad Abubakar wadda ta fassara kuma ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji cewa a Najeriya takaddama ta ɓarke tsakanin ƙungiyar ɗaliban ƙasar da gwamnati kan batun dakatar da takardar shaidar kammala digiri a wasu jami'o'i na jamhuriyar Togo da kuma Benin. Kana za ku cewa tsuguna bata kare ba a ƙasar Mali, inda Abzinawa da ke neman ɓallewa daga Malin suka ƙi amincewa da tayin da shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita ya yi na tattauna kai tsaye domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a arewacin ƙasar. Ta maza fara da jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sake dawo da haraji kan wasu kayayyakin masarufi da ta ɗaukewa harajin tun da farko domin ragewa talakawan ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa bayan takunkumin tattalin arziki da ECOWAS ta kakaba ƙasar bayan juyin mulki. Sai dai tuni 'yan kasuwa da ƙungiyoyin farar hula suka nuna damuwa kan matakin, wanda suka ce zai ƙara jefa jama'a cikin matsanancin halin rayuwa. Wakilin ma'aimai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da cigaban labarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A watan Oktoban da ya gabata ne dai, a wani mataki na neman rage wa talakawan ƙasa raɗaɗin tsadar rayuwar da ya biyo bayan takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar bayan jin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta rage kaso 25 cikin 100 na harajin waɗansu kayayyakin masarufi guda 10 da aka fi amfani da su a ƙasar, da suka hada da shinkafa da taliya, man girki, garin fulawa, madara da dai sauransu. Matakin da gwamnatin ta baiwa wa'adin watanni 3, wanda kuma ya kawo ƙarshe a ranar 31 ga watan Disamban da ya gabata. Akan haka ne a yanzu gwamnatin ta sake maido da harajin akan waɗannan kayayyaki. To sai dai Alai Sani Shekaru, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya daga ƙetare a ƙasar ta Nijar, ya buƙaci gwamnatin da ta janye wannan mataki.
Dan shi ɗan kasuwa fa, in an ka kewaye shi ƙwarai, to kaga da ke shi kawo kayan shi inda ake so. Mu kuma mun zo mun ce waɗannan masu ikon sun haka ma yanzu mu 'yan Nijar za mu kawo musu 100%. To kar a je kama 100% kuma daga baya kuma a ga babu kaya.
Su ma dai ƙungiyoyin yaƙi da tsadar rayuwa da kuma fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar sun bayyana damuwarsu a game da yiwuwar ƙaruwar farashin kaya a saman kasuwannin ƙasar sakamakon maido da wannan haraji. Malam Manuri shine shugaban ƙungiyar ADD sai wadata, ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi.
Tabbat kuɗi na kayayyaki wajen 'yan kasuwa ƙaruwa zai. 'Yan kasuwa da abin da ya kashe sai ya nemo shi a wurin saida shi. In ko ya ƙaru gaskiya a cikin wannan zamanin wanda mutane suna cikin matsala, musamman ma na kasuwanci, da yawa sun karye maza a ci. To gaskiya in aka ce za a janye wannan abin, matsala za ta ƙara ƙaruwa ga jama'a tunda abin ya shafi abinci. Kaga a yanzu ma ba kowa ba ke iya sayan buhu. Wa'ansu awo ne ma suke na kilo. Fatan da muke, gwamnati ya komo bisa wannan niyya da aka ɗauka, musamman mata ɗauke haraji, muke tsammanin abin zai ɗan dama-dama.
Shi ko Malam Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, cewa matakin gwamnatin mulkin sojan na maido da wannan haraji a wannan lokaci bai ba su mamaki ba.
Ka san da mu tun karon farko mun faɗi rage wannan harajin ba a yi shi ba saboda son talaka ba, ba a yi shi ba saboda son ƙasa ba. To wannan haraji sun rage shi ne saboda su samu gindin zama, saboda lokacin nan sun ga alamun kamar talakawa za su juye musu baya. Tunda yanzu suna ganin alamun kamar sun sami gindin zama, dole ne su maido wancan haraji. Tunda babu wani sauyi da aka yi Gazali, takunkumin da aka sa mana har yanzu ba a ɗauke shi ba. Kuma su ciya suka yi saboda shi ne suka rage haraji saboda abu ya zo ma talaka da sauƙi kenan, ba duk dan a sawaƙa ma talaka ba ne ba, an yi ta don wata manuha.
Ya zaka dai shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwar ƙasar Nijar ya gargaɗi 'yan kasuwa da su kaucewa ƙara kuɗin kaya a tsohuwar ajiyar tasu da ke a ƙasa.
Kana ya sha alwashin tunkarar mahukuntan ƙasar domin samar da wata mafitar ta daban akan wannan batu na harajin kayayyakin masarufi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai makwabciyar ta ƙasar Mali, inda Abzinawa da ke neman ɓallewa daga Malin suka ƙi amincewa da tayin da shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita ya yi na tattauna kai tsaye da wato don kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a arewacin ƙasar. 'Yan awaren suna fargabar cewa matakin na Bamako ya iya kawo ƙarshen yarjejeniyar Algiers ta zaman lafiya da ƙasashen na Afirka suka amince da ita. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
J'ai pris l'option de privilégier l'appropriation nationale du processus de paix en donnant toutes ses chances.
Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya kenan na Malin, Kanar Assimi Goita, yana mai cewa na ɗauki zaɓi na fifita sulhu na cikin gida na tsarin zaman lafiya ta hanyar ba da kowace dama don jagorantar tattaunawa tsakanin 'yan Malin domin samar da zaman lafiya don kawar da rikice-rikice a tsakanin al'ummomi.
Afin d'éliminer les racines des conflits communautaires et intercommunautaires.
A shekara ta 2015 ne aka kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin gwamnatin ƙasar Malin da wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye na Abzinawa. Sai dai sojojin da suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo a shekara ta 2020 su yi nasarar ƙwace garin Kidal mai fafutukar neman 'yancin kai. Amma kuma 'yan tawayen ba su aje makamansu ba, suka fantsama a wannan yanki na hamada da tsaunuka. Kawu Abdulrahman Diallo jigo ne na jam'iyyar PACP, ya kuma yi tsokaci akan sanarwar shugaban gwamnatin mulkin sojin na ƙasar Mali.
Donc moi, je pense qu'avec cette annonce, l'accord d'Alger devient caduc pour de bon. Mais pour autant, on ne va pas cracher.
Ina tsammani da wannan sanarwa yarjejeniyar Algiers ta zama marasa amfani. Amma duk da haka ba za mu rufe ido ba akan dukkanin fa'idodinta da kyakkyawan sakamakonta. Da haka za mu iya ɗorawa kan nasarorin da aka cimma a yarjejeniyar Algiers don ƙoƙarin ciyar da wannan tattaunawa tsakanin 'yan Mali da za a ƙaddamar. Yarjejeniyar ba duka ta muni ba, akwai wasu ɓangarori da dama na yarjejeniyar da aka aiwatar. Tare da wannan sanarwar tattaunawa tsakanin 'yan Malin, za mu haɗa duk waɗannan abubuwa a cikin wannan muhawara ta ƙasa.
Qui ont été mises en œuvre. Il y a d'autres parties où il y avait blocage. Avec cette annonce de dialogue intermalien, on va fondre tout ça dans un débat national.
Tuni dai da 'yan awaren Abzinawan suka yi watsi da ra'ayin tattaunawar zaman lafiyar ta kai tsaye da gwamnatin ta ƙasar ta Mali. To sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin akwai buƙatar 'yan tawayen su ba da haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar da ta yi fama da rigingimu masu tsawo waɗanda suka kasara al'amura na tattalin arziki. Hamidu Ba magatakarda ne na jam'iyyar Yalema.
Il faut travailler à rassurer tous les acteurs. Il faut faire montre de beaucoup
Dole ne mu yi aiki don tabbatar da kowa ya shiga wannan muhawara. Dole ne mu nuna gaskiya sosai a yi wannan tattaunawa, kuma duka 'yan ƙasa za su yarda tsarin. Don haka ban ga wata illa ba, ƙalubalen yana da yawa, amma bai wuce iyawar duka 'yan ƙasar ta Mali ba.
Moi, je n'y vois pas d'inconvénient. Le challenge est important, mais il n'est pas au-dessus de nos capacités, de la capacité de l'ensemble des Maliens.
Tun can da farko Algeria dai ita ta shiga tsakani ta yi sulhu dangane da rikicin da aka yi fama da shi tsakanin 'yan tawayen na Abzinawa na Mali da gwamnatin a shekara ta 2015. To amma a halin da ake ciki, dangantaka tsakanin Malin da Algeria ta yi tsami tun bayan da gwamnatin Malin ta soki lamirin Algiers kan ganawar da 'yan awaren Abzinawa suka yi ba tare da hannun hukumomin Malin ba da wasu shugabanni na ƙasar Algeria, da kuma tattaunawa da wani muhimmin jigon addini da siyasa na ƙasar ta Mali, Imam Muhammad Dikko, ɗaya daga cikin waɗanda suka bayyana a fili rashin amincewarsu da mulkin na soja a ƙasar ta Mali.
Rahoton da Abdurrahman Hassan ya haɗa mana kenan. To sauraro, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Tumadala.
A Najeriya, mayaƙan Boko Haram sun hallaka mutane 12 a wani sabon hari da suka kai kan al'ummomin ƙaramar hukumar Chibok a jihar Borno. Mayakan na Boko Haram sun shiga yankuna inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi tare da cinnawa gidaje wuta. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Mayakan na Boko Haram sun afkawa mutanen garuruwan Gatamarwa da Tsiha da ke yankin karamar hukumar Chibok a jihar Borno cikin motoci da babura, inda suka buɗe wuta irin na kan mai uwa da wabi. Nan take kuma mutane 12 suka mutu, wasu da dama suka jikkata. Baya ga fasa shaguna, mayaƙan sun kuma sace kayayyaki na abinci da kuma cinna wuta kan shaguna da gidaje, inda dubban mazauna garuruwan suka tsere domin tsira da rayukansu. Wannan sabon harin ya jefa al'ummar Chibok cikin sabon tashin hankali, ganin yadda mayaƙan suka fara karkatar da hankulansu zuwa ga al'ummar yankin. To kowane hali al'ummar ta Chibok suke ciki? Malam Ayuba Alansom ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar Chibok ne.
To halin zaman imuwa da tsoro da kuma wahalan da ana ciki, ba bakin ciki ne kawai, ba wani abin da ya rage ai. Yanzu hakan nan zai sa mutane sai kaura suke. Irin wannan wurin kamata ma a je a aje sojoji a garin dindindin mana. Ko iri sojoji 50 aka kai ai zai taimaka. Na biyu kuma, inda yaran nan in sun zo sun yi hari sun tafi, ina ne suna shiga? Ba rami suke shiga ba ai. Suna nan a doron kasa, za a bi sawun su a je a same su. A yi abu da za a yi da dace domin a samu abun ya kare.
Wannan dai shine karo na uku da mayaƙan Boko Haram suka kai hari a wannan yanki cikin makonni 3, abin da ke haifar da tsoro da fargaba ba kawai ga al'ummar yankin Chibok ba, har da sauran jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Sale Bakuros da ke zama baraden masarautar Tikau ta jihar Yobe ya ce waɗannan hare-hare na nuna cewa da sauran aiki.
Ta nuna cewa har yanzu akwai rina a kaba, sakamakon muna ganin hare-haren yana ɗan sake karuwa. Kwana-kwanan nan shi ministan tsaron Najeriya ya yi sanarwar cewa zuwa sabuwar shekara za a kawo ƙarshen ta'addanci da hare-hare a wannan ƙasa tamu Najeriya, don haka ya kamata a sake lale.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Sa'adu Umar na kira ga hukumomi da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an magance dawowar wannan matsala.
Wannan yankuna namu da ake ta fama da 'yan Boko Haramun ɗin nan fa, muna jan hankalin gwamnati. A gaskiyar magana, mutanen nan fa suna nan, ba su yi nisa da wuraren mu nan ba. Jami'an tsaro, kun yi ƙoƙari, ba za mu ce ba ku yi ba. Maimakon ku jira a kawo muku hari, muna roƙon gwamnati ta ƙara himma, ta ƙara tusa su su ringa bin sawunsu, suna bin su ba tare da sun jira su ba. Wannan in aka yi zai taimaka mana ƙarin zaman lafiya da muka sake samu a yankunan mu. In ana ga an samu nasara a wasu wurare, to fa wasu wurare fa har yanzu suna nan kamar yadda muke da. In ba a magance wancan ba fa da yanzu suke cikin wannan hali fa, mu ma akwai yiwuwar a zuwa mamaye mu daga baya fa.
Na yi ta ƙoƙarin ji daga jami'an tsaro, amma ƙoƙari na ya ci tura. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, wanda ya tabbatar da wannan hari tare da mutuwar mutanen, ya shaidawa wasu kafafen yada labarai cewa jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin sun kare rayukan al'umma, kuma za su bi diddigin wannan hari domin ganin sun kamo maharan tare da hukunta su. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To Allah kyauta. Har yanzu muna Najeriya, inda ƙasa da kwana guda da sanar da dakatar da takardun shaidar kammala digiri daga jami'o'i na ƙasashen Togo da Benin, Takaddama ta ɓarke tsakanin ƙungiyar ɗalibai na ƙasar da suka ce ana buƙatar yin taka tsantsan da kuma gwamnatin ƙasar da ke buƙatar yin gyara. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton.
A cikin makonni guda shirin ne dai wani ɗan jarida ya kammala digiri ba tare da leƙa birnin Kwatano domin ɗaukar darasin da ke iya bashi damar samun shaidar ba. Binciken kuma da ya tada hankalin 'yan mulkin tarayyar Najeriya ya kuma kai ga dakatar da amincewa bisa takardun shaidar digiri da ƙasashen na Togo da Benin. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasar dai har ila yau ta kuma dakatar da wasu jerin jami'o'i ɗaya har 18 da ke zama na ƙasashe na waje, amma kuma ke ba da takardun shira daga tarayyar Najeriya. Ɗan ruwa na ɗaliban ƙasar ne dai ke tsallaka zuwa ga makwabtan, ko dai a cikin neman sauƙi ko kuma ƙoƙari na kauce rikici. To sai dai kuma wata sanarwar ƙungiyar ɗaliban tarayyar Najeriya ta nan ta ce kuskure ne da ke da girman gaske gaza bambanci tsakanin karatun da ke zaman na haƙiƙa da kuma bogin cikin karatun na ƙasashe guda biyu. Bashir Suleiman dai na zaman mai binciken kuɗi na ƙungiya ta ɗaliban ƙasar.
To ya kamata ta yi kwamati na ƙwararru da masu ilimi wanda za su bincika su tabbatar da ba tare da an zalunci kowa ba, su tabbatar da cewa sun bincika wa'yanda suka yi daidai na gaskiya da kuma wanda suka yi na boge. Idan kuma ba haka ba, gwamnati a matsayinta ta shugaba ta ce to Mun katse wannan abu, wayanda suka yi a baya a ƙyale su.
Kuma ya zuwa ina Abuja ke shirin ta kai cikin wankan tsarkin ilimin da ke cikin ƙasar a halin yanzu? Daga dukkanin alamu dai barnar tana shirin tasiri cikin ƙasar, inda ɗalibai da daman gaske ba su iya koda rubuta wasiƙar neman ɗaukar aiki a kamfanoni. Farfesa Abdulkadir Muhammad dai na zaman jigo na ƙungiyar malamai na jami'o'i na ƙasar ASUU, kuma ya ce inda dawa tana da walin gaske, to shi ma ɓeran cikin ƙasar ya nisa cikin sana'ar sata.
Watsi da gwamnati ta yi domin tafiyar da jami'o'in nan kamar yadda da jami'o'in nan suke shine babban abin da ya jawo wannan matsaloli. Wannan ya sa wasu suke ganin cewa bari saboda suna gaggawa, dama kuma ba wai ilimin ne mai inganci ya dame su ba, kuma sun kwashi kuɗin ƙasa, suna da kuɗi a wajejensu, bari kawai su tura 'ya'yansu waje inda za su je su yo karatu cikin ƙanƙanin lokaci su dawo. Abin ma kuma sai ya lalace cewa ba ma turawa ake yi ba, kana da kuɗi kawai waya za ka yi a yi shawara nawa za ka biya a cikin a sati nawa ko a wata nawa kake son a baka digirin ka sai a baka.
Batun na yajin aiki a jami'o'i na ƙasar da kila ma kasawa da yana zama na kan gaba cikin turuwar neman ilimin mai sauƙi. Umar Audu dai yana zama ɗan jaridar da ya shiga burtun ya kuma nasarar samun digirin a makonni guda 6. Kuma ya ce rudin da ke cikin masana'anta yana da girman gaske.
'Yan makaranta da dama wanda suke karatu a jami'o'in Najeriya suka faɗa mana cewa ko abokansu suna karatu tare a nan Najeriya, saboda wani matsala ɗaya ko biyu haka suka bar jami'o'in, wasu koransu aka yi, wasu sun kasa su da kan suka bar karatun. Amma kuma bayan lokaci kalilan sai a gansu da uniform, wato kayan NYSC kenan, suna bautan ƙasa. To bayan haka mu ma muna da personal experiences wanda mu ma mun gani, mun ji kuma mun gani hakan ya faru. Samun digiri ɗin gaskiya ya zo min da sauƙi. Cikin sati 6 ko a ce watanni 2 na samu wannan digiri ɗin. Kuma kuɗaɗen ga su ba wai masu yawa ba ne.
Abin jira a gani dai na zaman neman fita ɓangare na gwamnatin da ke neman gyara, amma kuma ke faɗin babu kuɗin kisa bisa makoma ilimin. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To da wannan rahoto ne kuma muka kammala rahotannin da muke ɗauke da su.